Cikin shirin za ku ji hukumomin Lebanon sun ce akalla mutane 50 ne suka mutu a hare-hare da Isra'ila ta kai yawanci a birnin Beirut. Gwamnatin Australia ta ce ana yi wa shirinta na cin tarar kamfanonin sada zumunta da suka yada labaran ƙarya maƙarƙashiya. Rundunar sojin Sudan kuwa ta ce ta sake kwato hedikwatar wani birni daga birnin ƙasar daga hannun mayaƙan RSF. A filin amsoshin takardunku za ku ji bayanin jami'an lafiya kan abubuwan da ake la'akari da su wajen ba da jini.
Ana so a tabbatar cewa jinin da za a bayar yana da inganci kuma ba zai cuci mara lafiya da za a bayar wannan jinin ba. Kuma ana so a tabbatar cewa shi ma wanda zai ba da jinin, shi ma wannan ɗaukan jinin da za a yi bai cutu ba, wato babu wata illa da za ta same shi. Wato kaga ana so a kare mara lafiya da shi mai ba da jinin.
Can ma bar mu fara da labaran duniya. Gwamnatin Australia ta gano maƙarƙashiyar da ake yi wa shirinta na fara cin tarar kamfanonin sada zumunta da suka gaza magance yada labaran ƙarya a shafukan nasu. Ministan yada labarai Michael Rowland ya ce maƙarƙashiyar da 'yan adawa a majalisar dokoki ke wa shirin na nufin za a fuskanci cikas wajen tabbatar da dokar. Ƙudurin dokar da ya yi tanadin cin tarar kamfanonin fasahar kashi 5% na abin da suke samu a duk shekara idan suka take dokar. Wannan ya taso da batun da mai kamfanin sada zumunta na X Elon Musk ya yi a watan Satumba kan cewa gwamnatin Australia ta zama 'yar amshin 'yan siyasa. Hukumomin Lebanon sun ce akalla mutane 50 ne suka mutu a hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai yawanci a birnin Beirut a jiya Asabar. Wannan dai shine hari mafi muni da aka kai ƙasar. Mutane 20 sun mutu a harin da makamai masu linzami da jirgin yaƙi suka faɗa kan wani ginin farar hula mai hawa takwas. An kuma kai harin ne ba tare da wani gargaɗi ba. Har yanzu ma'aikatan agaji na ci gaba da neman mutane a baraguzan ginin da ya ruguje. Wasu gwammai kuma sun mutu a wani harin da aka kai yankin Basta mai cunkoson jama'a. A ɓangare guda kuma rahotanni na cewa ana ci gaba da gwabza fada a kudancin Lebanon din tsakanin sojin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah. Donald Trump ya kammala naɗin majalisar zartarwarsa bayan sanar da naɗin sakatariyar harkokin noma. Trump ya zaɓi Brooke Rollins, wadda aka yi gwagwarmayar wa'adin mulki na farko da ita a fadar White House.
Donald Trump's cabinet lineup reflects the triumph of his Make America Great Again agenda.
Wakilin BBC ya ce daga kallon mukaman da Mr. Trump ɗin ya naɗa na gwamnatinsa ya nuna yadda yake son tabbatar da ajandarsa ta ciyar da Amurka gaba. Mr. Trump ya ce ya yi imanin Rollins ɗin za ta yi bakin ƙoƙari domin ganin ta kare gonakin Amurkawa waɗanda su ne ƙashin bayan duk abin da ƙasar ke takama da shi na cimaka. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yarjejeniyar kuɗaɗen magance sauyin yanayi da aka cimma a taron sauyin yanayi a birnin Baku na Azerbaijan tana tangal-tangal, kasancewar bata kai ko kusa da irin kalubalen da ƙasashe matalauta ke fuskanta ba kan ɗumamar yanayi. An dai shafe kwanaki ana tafka zazzafar muhawara, inda ƙasashe masu arziki suka amince da ba da tallafin dala biliyan 300 daga shekarar 2035. To amma kuma wakilai sun ce hakan bai yiwu ba, inda wakiliyar India Chandi Reyna ta ce abin takaici ne.
This has been an unfortunate incident.
Ta ce wannan abin takaici ne, wannan abu ne da kowa ya gani, daman an shirya a bata mana lokaci a nan. Ƙungiyar masu shiga tsakani ta Afirka kuwa ta ce kuɗin ya yi ƙanƙanta kuma an makara kan wannan. An cafke alƙalai uku da masu shigar da ƙara biyu da soja ɗaya kan zargin hannu a shirya wa shugaba Nicolas Maduro na Venezuela maƙarƙashiya. Ministan cikin gida kuma amintaccen shugaban ƙasa wato Diosdado Cabello ya yi ikirarin mutanen da aka kama ɗin suna da alaƙar kud da kud da jagorar 'yan adawa Maria Corina Machado, wadda aka cire sunanta daga zaɓen takarar zaɓen shugaban ƙasa a watan Yuli.
The six latest arrests are part of a wider clampdown on the opposition in Venezuela.
Wakilar BBC ta ce kamun wani ɓangare ne na karya lagon 'yan adawa a Venezuela, kuma tun bayan nasarar da hukumar zaɓen Venezuela ta yi na sanar da Mr. Maduro a zaɓen shugaban ƙasar, Ms. Machado ke wasan buya da hukumomi, wadda ta yi ikirarin ɗan jam'iyyar adawa Edmundo Gonzalez ne ainihin wanda ya nasara a wannan zaɓen. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To sai kuma rahotannin da za mu faro daga ƙasar Sudan. Rundunar sojin Sudan ɗin ta ce ta sake kwato hedikwatar wani birnin ƙasar daga hannun mayaƙan RSF. Mayakan na RSF dai sun ƙwace birnin Sinja na jihar Sinar a watan Yuli, lamarin da ya tilasta dubban mutane ficewa daga birnin. Ga fassarar rahoton Will Ross.
Bidiyon da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna jama'ar birnin akan tituna suna murnar dawowar sojojin. Ƙungiyoyin kare An samu yawaitar cin zarafin jama'a a lokacin da birnin yake a hannun mayaƙan RSF. Wani malamin makaranta ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa a tsawon watanni da birnin ya shafe a hannun mayaƙan RSF, kullum yana cikin zulumin cewa za su iya afkawa gidansa domin nakaɗa masa duka. Yayin da rundunar sojin Sudan ke murnar kwato birnin da ke kudu maso gabashin ƙasar, akwai rahotannin da ke cewa mayaƙan RSF sun kai sabbin hare-hare a wasu wurare na daban kuma sun tilastawa dubban mutane yin hijira. Har yanzu kuma mayaƙan na RSF na riƙe da iko a wasu yankuna na birnin Darfur.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Will Ross. To sai kuma Najeriya. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce za ta fara rufe shagunan da ake yin cacar wasannin ƙwallon ƙafa wadda a turanci ake kira da betting. Hakan dai ya biyo bayan raba gardama da wani hukunci da kotun kolin ƙasar ta yi wanda ya soke dokar shekara 2005 wadda ta kafa hukumar kula da harkokin tamola da cacar wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasa, kuma ya mayar da nauyin kula da su ƙarƙashin jihohi. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Hukuncin da Kotun Kolin Najeriya ta yanke a ranar Juma'ar da ta gabata ya yi nuni cewa kula da harkokin caca wani batu ne da ya rataya a wuyan gwamnatocin jihohin ƙasar don su kula da shi. Wannan ne kuma ya ƙara zaburar da hukumar Hisbar ta jihar Kano, a cewar babban daraktanta Abba Sa'idu Sufi.
Alhamdulillah, hukumar Hisba tana farin ciki da sabuwar doka cewa hukuncin wannan doka yana ƙarƙashin jihohi, kuma kamar yadda aka sani, jihar Kano jiha ce da aka ƙaddamar da shari'ar addinin musulunci tun 2002, kuma ake bibiyar duk abu da dokar musulunci. Kuma sanin kowa ne jihar Kano a addinin musulunci ya haramta caca kowace irin siga. To kuma wannan mu ba karamar farin ciki muka da shi ba. Dama mu an dake dan samun sabanin wani lokacin a ce gwamnatin jiha ta yi doka, gwamnatin tarayya ta yi doka ta haramta. To yanzu gaba ɗaya gwamnatin tarayyar ma ta ɗora wa gwamnatin jihohi, kowace jiha ce take da hurumin yin dokar da ta dace akan wannan harka ta caca.
To kamar wani mataki za ku ɗauka?
Mataki ai inda muka saba yi, za a je a rufe wa'annan guraren da suke ne. Daman muna amfani da korafi na al'umma, duk inda al'umma suka ga ana irin abin da bai dace ba suka kawo mana korafi, to mu kuma wajibinmu ne mu ɗauki mataki domin mu ga cewa mun daƙile wannan abin da ake yi. Kowa ya san caca haram ce kuma ta bayyana, dole za mu shiga duk inda ake yin ta, za mu ga cewa mun hana shi.
Dangane da lokacin da dakarun hukumar Hisbar ta jihar Kano za su fara aiki da wannan sabuwar doka ta hanyar yin dirar mikiya kan shagunan cacar kuwa, sai Abba Sa'idu Sufi ya ce.
A yi doka ai nan take take farawa, nan take kuma za mu zauna yanzu mu yi tsarinmu na fita su mame yadda za mu zo mu tabbatar wannan doka ta fara aiki a jihar Kano.
Shagunan cacar ta wasannin ƙwallon ƙafa dai sun cika gari a jihar ta Kano, kuma suna ta jawo hankalin yara da matasa kan cacar da kuma yin zaman dirshan suna kallon wasannin ƙwallo a akwatunan talabijin. Al'amarin da iyaye da dama suke ta kokawa hukumar ta Hisba kansa, bisa la'akari da irin halin matsi da ake ciki a Najeriya da kuma yadda yaran suke ta ƙara kamuwa da cacar a ƙoƙarin yin kuɗi cikin sauri a bilis. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To kamfanonin samar da wutar lantarki a Najeriya sun koka game da yadda ake yawan samun kasawar layukan rarraba wutar a ƙasar. Abinda suka ce yana barazana ga makomar yadda kamfanonin za su ci gaba da samar da makamashi ga 'yan Najeriya, muddin gwamnatin ƙasar ba ta ɗauki matakan gaggawa ba. Kimanin naira biliyan 21 ne dai kamfanonin suka ce sun tafka hasara sakamakon kasawar cibiyoyin samar da wutar lantarki na Kainji da kuma Jaba. Kana kuma tun daga shekarar 2013 zuwa yanzu an sami irin wannan matsalar har sau 155. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kamfanonin da ke dillancin wutar lantarkin a Najeriya dai sun ƙirga wannan hasara da suka ce ta kai ta miliyoyin naira, kuma abin takaici a cewar babbar daraktar gudanarwar kamfanin da ke samar da wuta da aka fi sani da Gencos, Dr. Joe Ogaji, a tashoshin Jiba da Kainji kadai hasarar da aka ƙirga sakamakon lalacewar layukan rarraba wutar lantarkin ta kai ta naira biliyan 21 a wannan shekara. Kana ɗimbin jama'a ne suka samu tawaya a kasuwancinsu baya ga samun turjiyar masu saka jari daga waje a ɓangaren makamashi.
These are station by station. We have about 28 power stations. Already, two stations are talking about 21 billion. You can just imagine the mathematics yourself.
Kamar yadda ka sani ne, wannan ya shafi daga cibiya zuwa wata cibiyar, saboda muna da cibiyoyin rarraba wutar har 28.
Kainji and Jebba. So when you look at only two, suffered 21 billion.
A tasha biyu kaɗai fa ake maganar hasarar naira biliyan 21.
You can
Ka haɗa hancin lissafin da kanka ka gani, Kainji da Jebba kawai.
Well, when the grid collapse, there will be a lot of consumer apathy, a lot of consumers and for them to pay something that they not get, and there will be a lot of consumer apathy, a lot of consumers will not be and for them to pay for something that they not and there will be a lot of consumer apathy.
Idan layukan wutar lantarkin suka kasa, za a samu cikas a ɓangaren masu amfani da ita, saboda ba za su yi na'am da biyan abin da ba su samu ba. Kuma akwai fargabar rasa masu saka jari daga waje. Haka ma ɓangaren kasuwanci zai shiga garari saboda rashin wutar lantarkin da masana'antu za su yi amfani da ita. Kusan kowa fa kan sha wahala idan layukan suka samu matsala, ba wai kamfanonin rarraba wutar kaɗai ba.
But cannot have reliable source of power to produce. Everybody suffers when the grid collapses. It's not just Genco that suffers.
Kazalika na tambayta ko akwai wani ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi don magance wannan matsalar wadda ta ce ta shafi kamfanoni da masu saka jari da tattalin arzikin 'yan ƙasa, sai babbar daraktar gudanarwar kamfanin rarraba wutar lantarkin ta Najeriya ta ce.
Yes, we heard that the government has been setting up committee. The minister set up a committee to investigate the grid collapse. And this week, the vice president under NEC, National Economic Council, has also set up a committee.
Eh, mun ji gwamnati ta kafa wani kwamiti. Ministan makamashi ma ya kafa kwamitin da zai duba asalin wannan matsalar ta kasawar layukan.
What we hear committee. The power sector privatized.
Kuma a wannan makon ma mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin majalisar da ke lura da tattalin arzikin ƙasa shi ma ya kafa nasa kwamitin.
The 11 years, check, Center for
Abin da kawai muke ji kullum shine kafa kwamitoci kawai.
As a matter of fact, from
An riga an sayar da ɓangaren wutar lantarki ga 'yan kasuwa.
to now, grid has collapsed about 165 under NEC,
Idan ka duba 'yar shekara 11 kenan da yin haka, ka bincika ka gani tun daga ranar 1 ga watan Nuwamba shekarar 2013 zuwa yanzu ake haka.
has also what we hear is committee.
To ka gaya min wani alfanu aka samu daga cefanar da ɓangaren wutar lantarki.
The power sector has 11 check, Center
Kuma daga wancan lokaci zuwa yanzu an samu kasawar layukan samar da wutar lantarkin har sau 155.
privatization. As a matter of fact, to now, the grid has collapsed about 165 times.
Asibitoci da masana'antu da gidajen jama'a duka sun samu kansu a wannan yanayi, abin da ya haifar da babban gibi ga tattalin arziki da ma walwala da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan hikayata ta bana a ranar 27 ga watan Nuwamba 2024 a birnin Abuja. Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan ƙasaitaccen bikin domin ƙarawa mata ƙwarin gwiwa wajen mayar da hankali ga neman ilimi. Sai ku kasance tare da mu a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar wainar da za a toya a lokacin bikin. Mun gode.
To kwanaki 3 suka rage dai a gudanar da wannan biki, da fatan za ku kasance da mu. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar kafar yada labaran Labanin ta bayyana cewar an kashe sama da mutane 50 a har-haren da Isra'ila ta kai a wurare daban-daban a birnin Beirut. Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barka da sake kasancewa tare da mu a wannan fili na amsoshin takardunku. Sunana Nabeela Mukhtar Uba da zan jagoranci shirin a wannan mako. Tambayar farko da muka samu ta fito daga Sani Ciyaman Rijiyar Lemo da ke jihar Kano a Najeriya, wanda ya nemi sanin ko rashin bayar da jini na da matsala, sannan kuma me ake la'akari da shi idan mutum zai bayar da jini? Abokin aikina Abdullahi Bello da Ginza ya gabatar da wannan tambaya taka Ga Dr. Awal Musa Borodo, likita a ɓangaren kula da cutukan jini na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
In za a ba da jini a asibiti, ana la'akari da abu kaman biyu. Ana so a tabbatar cewa jinin da za a bayar yana da inganci kuma ba zai cuci mara lafiya da za a bayar wannan jinin ba. Kuma ana so a tabbatar cewa shi ma wanda zai ba da jinin, shi ma wannan ɗaukan jinin da za a yi bai cutu ba. Wato babu wata illa da za ta same shi. Wato kaga ana so a kare mara lafiya da shi mai ba da jinin. Kamar mu nan a Najeriya ana yin gwaje-gwaje na cututtuka guda huɗu, tabbatar cewa babu cutar HIV za a yi test a gani, cutar hepatitis B, cutar hepatitis C da cutar syphilis. Sannan ana tabbatar cewa misali nauyinsa ya kai, mu a Najeriya muna amfani da in mutum ya kai kilo 50 sai a ce za a ɗauki jini. Sannan kuma ana dubawa a ga cewa shekarunsa sun kai 17, Najeriya haka kamar daga 17 zuwa shekara 65 an fi ɗaukan jini a waɗannan mutanen.
To likita, shi mai ba da jini akwai wani alfanu da yake samu ne idan ya bayar da jini?
Ba da jini ga wanda zai ba da jini, alfanun da zai samu shine na ka taimaki wani ɗan adam ne wanda yake cikin buƙatar jini. In baka bayar ba, ba abin da zai same ka, amma in ka bayar kuma ka ceci al'umma, ka ceci mara lafiya.
So akwai wata illa da mutum zai fuskanta idan ya ba da jini ko ya yawaita ba da jini misali?
Yauwa, to yanda na fara akwai lokaci, in ka ba da jini yanzu ana so kada ka kuma bayarwa sai aƙalla bayan wata 3 zuwa 4 sai a je a kuma bayarwa. To ba a son ba da jini ƙasa da wata 3, an fi son dai wata huɗu huɗu haka a bayar.
Likita, galibi a wurarenmu za ka ga maza ne suka fi yawan ba da jini. Shin su mata ba sa ba da jini ne?
A'a, mata ma suna ba da jini. Yanda namiji zai ba da jini, mace ma za ta ba da jini. Kawai mu a nan ne al'adance sai ake gani kamar maza ne kawai ke ba da jini. Amma in mace ta je ba da jini za a mata test ne a tabbatar cewa jinin da yake jikinta ya ishe ta. In dai ya kai wannan level ɗin da ya ishe ta, za ta iya ba da jini, mace za ta ba da jini kamar yadda namiji yake ba da.
Dr. Awal Musa Borodo, likita a ɓangaren kula da cutukan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a Najeriya. Sai kuma tambayar da ta danganci tarihi, inda Haruna Sa'idu ya tai daga Abuja, babban birnin Najeriya, ya buƙaci sanin abin da ya haddasa rikici a yankin Gabas ta Tsakiya da ya ci ya cinyewa, sannan kuma ƙasashe nawa ne a yankin. Domin amsa wannan, Muhammad Annur Muhammad ya mika tambayar ka ga Muhammad Kaddam Sadiq Isa, wani mai bincike da sharhi akan harkokin Gabas ta Tsakiya. Ga kuma amsar da ya bayar.
Ita Gabas ta Tsakiya mafi yawancin su ƙasashe ne na Larabawa, domin idan ka ɗauki ƙasashen Larabawa na Afirka waɗanda suke za a iya cewa arewacin Afirka irin su Morocco da Tunisia da Algeria, ka ɗauki waɗannan ƙasashen kusan kacokan raguwar ƙasashen Larabawa ɗin a Gabas ta Tsakiya suke. In ka faro tun daga Misra har zuwa ka zo ɓangaren ƙasashen tekun Fasha da ake cewa wanda ya haɗa da Saudi Arabia, suna haɗe da daular Larabawa, su Kuwait, su Qatar, su Oman, su Bahrain da sauran ƙasashe su Iraki, su Syria, su Oman, su Palestine ita kanta, su Lebanon. Wannan duka ƙasashe ne a cikin Gabas ta Tsakiya. Akwai ƙasashe guda uku da ba na Larabawa ba, su ne kaɗai waɗanda ba na Larabawa ba a Gabas ta Tsakiya.
Za a ce
Su ne ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran da kuma ƙasar Turkiya.
Tunda ka ambato ƙasashen Larabawa, za a ce har da Sudan kenan?
To Sudan ba a sa ta a cikin Gabas ta Tsakiya kasancewar ga ɓangaren ma'ana za a iya kiranta da sunan kogin Bahar Maliya da ya raba ta da misali ƙasar Saudi Arabia. Kuma a al'adance maganganu na siyasar duniya da makamantansu ba a jera ta gaskiya a cikin Gabas ta Tsakiya, amma kuma ƙasa ce a cikin ƙasashen Larabawa domin tana da ita memba ce a ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta duniya. Amma kamar ita Sudan akwai irin ta mai kama da ita kamar Somaliya. Kaga Somaliya ita ma tana cikin jerin ƙasashen Larabawa a ƙungiyance, amma ita ma ba a jera ta a cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya.
Me yasa ake kiran su waɗannan ƙasashe kamar ake kiran yankin nasu Gabas ta Tsakiya?
To saboda abin da yake faruwa ƙasashe ne na gabacin duniya idan aka kalli duniya ta wata fuskar. To amma gabacin duniyar kuma ba mai nisa ba. Abin da yake faruwa shine sunan da ifi shuhura kenan, amma a ƙasashe kamar irin su China da ƙasashen da suke gabacin duniya can sosai, su sun fi kiran yankin da cewa ƙasashen yammacin gabas. Amma abin da ya fi shuhura shine cewa Gabas ta Tsakiya ɗin, domin ne akwai ƙasashen gabas a gaban su masu wa'anda tun daga na India, su China, su Malaysia, su ƙasashe su Singapore da ƙasashe daban-daban waɗanda suke wannan ƙarshen gabas ɗin. To su ba su kai wannan nisan ba, shi yasa su wa'ancan na can gabas ɗin ake kiransu da suna gabas mai nisa kamar ƙasashen Far East. Amma su Kuma waɗannan da suke kusa-kusa, in aka yi la'akari da kamar misali ɓangarorin ƙasashen Turai da ƙasashen Afirka, wanda ita wannan ɓangaren ya tsinci kanta a tsakiya, wasu ma suna ganin kamar shine tsakiyar duniya in aka kalli taswirar ƙasashen duniya.
To wannan kenan kila idan aka duba taswirar duniya, ƙasashen yamma ne suka raɗa wannan yanki, wato Gabas ta Tsaki kenan, saboda su suna yammaci, a wannan yankin yana gabas da su?
Wannan shine zahirin abu a zahiri kenan. Ƙasashen yammacin duniya wanda suka taka rawa wajen kirkiro su kansu ƙasashen da ake da su a yankin, mafi yawancin su ɓangaren su suka kalla na yammacin duniya, saboda haka suka kirawo shi wannan ɓangare da matsayin Gabas ta Tsakiya.
Mai tambayar nan kuma yana son wai ya ji wai shin me yake yawan janyo rikici a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya?
To wannan rikici kusan kalli tarihin duniya tun da aka halicci duniya da ma rikici yake. To amma rikicin zamani wanda ake ta fafutuka a kansa yanzu shine wanda ya samo asali daga kirkiro ƙasar Isra'ila a shekarar 1948. Shi yanki ne wanda dama akwai Yahudawa 'yan asalin wajen wanda ba wai zuwa suka yi ba, 'yan asali, domin yanki ne wanda ya ƙunshi al'ummar Yahudawa shekara dubunnai, domin ko a addinance in muka kalla za mu ga mafi yawancin annabawa da Allah ya aiko Yahudawa ne, kuma a wannan yankin suke. Amma abin da ya haifar da matsalar shine sai aka kawo Yahudawa daga ko'ina a duniya, aka tattaro su daga Turai, daga Amurka, daga ƙasashen Asiya, daga gabacin Turai, aka tattaro su aka zo aka domin su ake yi su ninninka Larabawan yankin yawa domin a samar da ƙasar Isra'ila. Wannan shine babban dalilin, ba wai dan Yahudawa suna yankin ba ne. A Yahudawa daman can a yankin suke, kuma su ma wani ɓangare ne wanda suke kama a ce 'yan ƙasa na asali, amma Yahudawan yankin, ba wai Yahudawan da aka kawo daga Turai, daga Amurka, aka tattaro su aka zo aka cunkusa su a wajen, sannan aka kirkiro ƙasar Isra'ila a shekarar 1948, wanda a shekarar aka fara samun yaƙi tsakanin ƙasashen Larabawa da ba su yadda da samuwar ita ƙasar Isra'ila ba.
Ganin yadda ake ta fama da wannan rikici, akwai yiwuwar a kawo ƙarshen shi nan kusa kuwa?
Nan kusa zai yi wahala, gaskiya nan kusa zai yi wahala, domin yanzu halin ma da ake ciki shine so ake ma tukunna ba zancen a kawo ƙarshen Isra'ila ba. A'a, magana ma ake taya ya ma za a samar da ita kanta ƙasar Falastinawan, domin mai yau da kullum da kuma daɗewa a cikin wannan matsalolin ya sa matsalolin sun yi reshe, sun yi rassa, wanda har a cikin su kansu Falastinawan an samu tsagewa tsakanin su, wanda ita ƙasar Isra'ila take amfani da wannan damar wajen ƙara kaucewa samar da ƙasar Falastinawa. Misali shine tun daga lokacin da aka samar da ƙungiyar Hamas, abubuwan da suka faru suka faru har ta kai ga yaƙi tsakanin su kansu Falastinawan a Gaza a shekarun 2000, wanda bayan ta ƙwace mulki a Gaza aka ƙara samun datsewa tsakanin Falastinawan su kansu da Gaza ƙarƙashin ƙungiyar Hamas da kuma yammacin kogin Jordan ƙarƙashin jagorancin Mahmud Abbas, wanda su ne gwamnatin da ƙasashen duniya ta amince da su. To duk a wannan shekarun wajen 18 sai zama Isra'ila tana amfani da wannan damar wajen bijirewa zuwa ma a tattauna yadda za a samar da ƙasar Falastinu, domin kullum dalilin Isra'ila shine da wane ɓangaren za su tattauna, shin ɓangaren Mahmud Abbas wanda duniya ta yarda da kuma su ne gwamnatin Falastinawa, ko a gwamnatin Gaza wanda ƙarƙashin Hamas take, wanda kuma Gaza shine ɓangare mafi girma in aka yi la'akari da yawan mutanen da suke ɓangaren. Wannan ya sa ita kanta matsalar ta shiga cikin wani surkuki mai wahala, domin ya zama a yanzu babu ma su kansu Falastinawan a dunkule, balle a ce ga abin da suke so.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa wani mai bincike da sharhi akan harkokin Gabas ta Tsakiya kenan. Sai kuma Yakuba Mai Aski Badaraka daga Damagaran a Jamhuriyar Nijar da ya nemi ƙarin haske game da matsalar nan ta i'ina da abin da yake kawo ta. Na miƙa wannan tambayar taka ga Dr. Ilyasu Shu'aibu, ƙwararren likitan kunne da hanci da maƙogwaro a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello, ga kuma abin da ya ce.
Abin da yake kawo ina ɗin, duk wani bincike na likitanci da aka yi ba za a gano a ce ga takamaiman abu guda ɗaya ba.
Amma an gano dai cewa akwai wasu abubuwa da ake ganin cewa su ne suke haddasa wannan matsala ta in'ina. Na farko dai akwai matsala cikin kwakwalwar mutum. A cikin structure ɗin kwakwalwar mutum akwai inda wannan ɓangare yake communicating da wannan, to akan samu matsala, so ba a samun wannan communication ɗin a cikin kwakwalwar mutum. Sannan bincike ya nuna cewa da aka yi wasu bincike aka duba kwakwalwar mutane ta irin su MRI ɗin nan, an samu cewa akwai bambanci tsakanin kwakwalwan wanda suke da in'ina da kuma wanda ba sa yi. Kuma akwai wasu yawanci shi kuma wannan an fi samun shi wurin manya haka, kaman idan mutum ya yi wani ciwo irin su stroke haka, shanyewan jiki ɗin nan, da kuma irin kamar mutum ya yi hatsari ya buga kanshi haka, to zai iya taɓa wannan ɓangare na ƙwaƙwalwa.
Wani ɓangare na ƙwaƙwalwa.
Yawwa, na ƙwaƙwalwa. To sai ka ga shi da bai in'ina, amma kuma da zaran ya samu wannan ciwo na stroke ko kuma ya samu wannan injury a kan shi haka, to sai ya fara in'ina. Yawanci su ne wannan. Akwai sauran abubuwa kamar su damuwa da stress, to su wa'annan sun fi ƙara matsalan, ba wai su suke kawowa ba, amma idan yaro yana da shi aka ce yana da yawa.
Suna ƙara ta'azzara matsalar ta i'ina. A bisa binciken da kuka yi, shin ana gadon ita wannan matsala ta i'ina?
Wasu sukan gaje shi ta hanya wani abu da ake kira genetic haka, sai akan samu canji na wasu ma'adinai na jikin mutum, wanda canji ɗin su kuma sai su je su taɓa ƙwaƙwalwa, sai zamana akan samu wannan delay ɗin ko kuma jinkirin maganan ta zo, duk da yake baki da sauransu ya riga ya shirya.
To kamar tana da magani ne ko ya abin yake?
Eh, shi dai takamaimai dai irin a ce wai a ba da magani guda ɗaya mutum ya warke babu shi, amma akan iya control ɗin shi a rage shi ya zamana wani ma ya tafi gabaki ɗaya. To akwai kala biyu na marasa lafiya. Akwai yaran da in abin ya same su wani lokacin kawai sai ya zo ya ɓace da kanshi, ko da ba wani magani ba komai yakan tafi da kanshi. Amma an fi so mutum ya zo asibiti. Idan ya zo asibiti akwai hanyoyi daban wanda ake kira speech therapy, ta hanyar koya musu yadda za a yi a rage wannan matsala ta in'ina. Akwai wanda ake haɗawa da su iyaye ɗin, so za a gaya ma su iyaye yadda za su tafiyar da wannan yaro ɗin. Misali a ce idan yaron yana magana ba a son a dinga tsayar da shi, saboda tsayar da shi ɗin nan yana nuna cewa kamar yana yawan sa musu damuwa da sauransu, so akan bar shi. Sannan in yayi wani abun nan ɗin kai mishi gentle correction haka kaɗan, ba kar a dinga nuna ana jin haushi da sauransu, ka dinga encouraging yaro ɗin. Sannan kuma idan za ka yi musu magana akan so kaman iyaye su dinga yin magana a hankali, ba wai yanda za su yi da sauri ba, yanda shi ma zai so ya ba da ansa da wuri sai maganan ta makale. To ana so a yi wannan, ko kuma in babba ne shi ma a koya mishi yanda zai dinga magana a hankali a hankali, saboda saurin maganan in yana yi a hankali a hankali wancan jinkirin yakan rage, tunda a hankali a hankali yake magana.
Dr. Ilyasu Shu'aibu ƙwararren likitan kunne da hanci da makogwaro a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello kenan. Tuma sauraro, da haka muka kawo ƙarshen filin na amsoshin takardunku na wannan makon. A madadin sauran abokan aiki, Nabeela Mukhtar Uba nake muku fatan alkhairi.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shafin wato shafinmu na intanet bbchausa.com, inda a yanzu haka mun wallafa labarai. Akwai hukumar Hisba a Kano za ta ci gaba da rufe shagunan caca a jihar. Abin da yasa ake samun bambanci lokaci tsakanin ƙasashen duniya shi ma yana nan a shafin namu. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan. A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da Daniel Ochai. Badriya Tijjani Kalarawi ke muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC.